Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anya ma suna cikin gidan nan.
Wa alaikum salam.
Yawa baba, ina wuni baba?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Yawa baba, mahaifina yana nan kuwa?
Gaskiya mahaifinka bai zo bai wallahi. Ina fatan dai lafiya dai ko?
Lafiya ba lafiya baba.
To.
Amma kuma da yake ba gurin ka da na zo kawai.
To.
Ina son yi wata magana da kai baba.
To, bismillah.
To shi kenan.
Ina jin ka.
To baba. Wallahi ƙarar mahaifina na kawo. Abin da yake gaskiya fara isan baba. Saboda kowa ya fara magana, in yi nan a yi magana, a yi nan a yi magana. Wata ƙaramar yarinya ce take so yake take son shi. Kuma duk inda ta gan shi sai tana "I love you", shi kuma duk inda ya ganta sai yana guduwa. Ka ƙara gunka saboda kai ne za ka yi mai magana ya ji. Saboda mu mun mai magana, mun same shi mun mai magana ya ƙi ji.
To dama tabbas ya taɓa gaya min wannan magana, ya ce akwai matsalar da take faruwa da shi. Yace akwai wata yarinya idan ta gan shi sai ta dinga cewa wai "I love you, wai I love you, I love you." Na ce to, shi kuma abin sai yana firgita shi, sai ya dinga zuba da gudu. Sai na ce to amma ba damuwa, za mu san yadda za mu yi insha Allah. To kai yanzu abin da nake so da kai, kar ka damu, za mu san ta ɗaura ƙaguwa zani. Zan samu ma'aifinka, idan ya zo za mu zauna ni da shi, za mu san duk yadda za a warware bakin zaren nan. Kar ka gani, saboda shi ma abin ba a san ransa ba ne. Kuma kai na gano manufarka, abin da ya sa ka san su lamari mutanen duniya yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba. Yanzu idan aka fuskanci wani ya gifta ya ga irin gifta ya ga tana masa wannan abin, to sai ya iya kawo wani abu a cikin zuciyarsa, sai a dinga cewa ko ke faruwa, sai a mai sharma a ce ko neman 'ya'yan mutane ke da sauransu. Ka san komai zai iya faruwa yanzu a duniya, mutane yanzu sun zama abin da suka zama. To amma kar ka damu, ka ji ko? Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Ka takaici ɗaya, duk lokacin da aka wa yarinyar nan magana wai sai ta ce wai tana da dalili. To mu kuma mun rasa wannan dalili ga baki ɗaya. Wannan abu ya zame mana canka cakari, ya zame mana ɗan zani ga baki ɗaya. Amma kar ka damu, za mu yi maganin wannan abin, ka ji?
To baba.
Kar ka damu, Allah ya maka albarka. Maganar baby na kuma za ta wuce, ka ji? Yawwa, kar ka damu. Yawwa, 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 magana "I love you" za ta wuce. Yawwa, ka ji ko? Yawwa, yawwa, sai an jima. Yawwa.
Ina ma suka shiga ne mutanen gidan? Ni kan babana ma ni ya zo ma wallahi.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya wallahi, gida.
Dama wallahi yanzu nan nake ta waswasi, nake tunanin yaya zan yi in aika ɗan wajena in ce a kirawo min kai. Kuma ran mistake ɗin da na samu, da na sani in karɓi lambar ka sai in samu in kirawo ka.
Ai abin da ya sa ba abin ne da shi nake kwana shi.
Kai dai abin da ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu ƴa mace ita take bin zamani ne ya zo mana. Mu ɗan ƙara A bashi bashi.
Ka riƙe abubuwan. Kawo ba.
Bashi mana, ka bashi. Bashi bashi bashi.
Baba.
Yawwa. Yawwa, ina jin ka.
Baba.
Zo mana yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne baba, haka ne.
Yanzu mun zauna mun yi magana da ma'aifinka akan yarinyar nan. To ita kuma yanzu yarinya ta nuna ma'aifinka take so.
To dan ƙari.
To ni kuma sai na zauna na auna wannan abin, gaskiya akwai matsala. Ta yaya za a yi a ce yarinya kamar wannan sa'a yarsa ta ce tana son tsoho kamar wannan?
Gaskiya baba. Haka ne.
Ai dama wannan yarinyar kyanta sai dai kai.
Ah to.
To ka gani? To dan dai zamani ne ya zo mana wani iri, ya zo wata kala. Sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ai ka kwantar da hankalinka.
To baba.
Zan san yadda za a yi, saboda ita wannan yarinya yanzu na zance da nake gaya maka ta gaza zama, ta gaza wurin mahaifinka. Kaga watan baba ka za a wa kishiya kenan.
Kishiyar baba ta kenan.
To ka gani, mai gari yawa ya kenan.
Gaskiya dai abu ba daɗin ji wallahi.
To amma mu za mu san tabbatanci. Kar ka damu, ka ji ko?
To baba.
Ka kwantar da hankalinka.
To baba.
Kar ka damu, yawwa. Saboda haka ka je, zan ƙara samun ma'aifinka, za mu yi magana da shi.
Gaskiya dai ya kamata.
Yawwa, kar ka damu, ka kwantar da hankali.
To baba.
Tsaki.
Ya tukunna. Wannan gashin naka da kai daro da shi, wannan askin gaskiya bai kamata ba. Kamar yadda kake ɗan gidan wannan bawan Allah abokin nawa, wannan mahaifin naka, bai kamata a ce a cikin gidansa an samu wanda yake irin wannan askin ba.
Gaskiya ne.
Ka tashi ka yi daro da gashi haka, gaskiya wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce. Na gaya maka.
To baba, za a.
Ka ji abin da nake gaya maka ko? Saboda kamar yadda zan wa ɗana faɗa da na haifa a ciki na, haka kai ma zan maka faɗa.
To baba.
Na gaya maka ko?
Na ji baba.
Kan kuskuren ƙara ganin ka da wannan gashin. Na gaya maka. To shikenan. Yara ne duk mani, sai dai Allah ka shirya mana. Wallahi. Ha, wannan rayuwa. Tsofai tsofai ki rasa ki ga yara masu jini a jika. Amma ki rasa duk wannan he wannan ruwa-ruwan gwargwajin tsohon da ake cewa wani wai shi kike so. Ko ina za ki kai shi? Ha. Gwajin za ki dawo ne. Ki bani ni kaɗai gaba ɗaya cikin mare. Kullum ni kenan daga cin gurasa sai gurasa sai gurasa kullum. Gurasa Baba Ali ta bakin titi kullum ba isa da ni take ba, ta gamsar da ni. Amma ke koya na ci abinci ki gaba ɗaya zan ji ciki na cika, zan ji ni cikin nishaɗi. A gaskiya ya kamata a cikin dawo gaskiya. Gobe ko? To shikenan, ba matsala. Baby, I love you. Ya aka yi ne? Eh, to kuma ai jinki nake yi kaman yau aka shigo min da ke gidan nan, haka nake ji. Ba sunan baba nake ji ne? A'a. Me sunan baba? To ai kin san ba shi da bakin magana ne, gaskiya ne. To ba matsala. Da Allah ki ƙoƙari, wallahi na gaji da cin gurasa Baba Ali na kullum muke nan shan shayin su Malam Habu da kifin Kamala a bakin titi kullum kullum, ni abin har ya ishe ni ma. To shi kenan, ba matsala. Yawwa, shikenan. Yawwa, zaman da Allah. Yawwa. Ba matsala. Yawwa. Wa alaikum salam. Ah, kai ne ka dawo?
Na wuni baba.
Lafiya kalau, shigo mana to, kuma ka tsaya daga waje. Gidanku, na ai gidan ubanka ne na waje, gidan mahaifinka ne. To me ya faru kuma wannan kukan?
Baba, ai dole in kuka baba. Wallahi yanzu muna majalisa cikin abokanai na, wallahi ya ganta ya dura da gudu wallahi baba. Cin ya baba.
Wani abu dai ba daɗi. Mahaukaci ya cika. Ka san mahaukaci in ya cika shi gaba ɗaya sai ji ba daɗi, sai ka ji ya ce ba daɗi. To yanzu abin da za a yi. Amma kar ka damu. Ƙarin Allah ya yarda.
To baba.
Yawwa. Insha Allah gobe za a yi wannan lamari dai, insha Allah zai ƙare, ka ji ko?
To.
Ka kwanta da hankalinka.
To baba.
Kar ka damu. Yawwa. Idan ka je ka ce ina gaishe shi.
To baba.
Ya isa da Allah biyu da Annabi. Dai da Allah ka dakata kai. Ba gidan mutuwa. Kuma ina lallashin ka kana mun kuka. Sai ka ce maƙota ya ce ku mutuwa aka yi ko wani abin da ya faru.
Baba, dole ni kuka baba.
To ni dai ya isa, na gaya ma ba na son kuka, ka zo ka sani a gaba kana mun kuka. Yanzu dai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka ji ko?
To baba.
Yawwa, ka yi haƙuri.
To.
Yawwa. Shikenan, sai an jima.
To sai an jima.
Yau ka share ido ka a ganka a waje kana kuka, mutane su dinga kallon ka su ga wani abin da ya faru. Wannan wace masifa ce wannan, jama'ar Rasulu? Daga I love you ne kuma ita kuma sai ina da dalili na wannan dalili, mun rasa gane wannan dalili. Eh, sai dai ta ce I love you, in muka tambaye ta sai dai ta ce mana tana dalili. Ka ji yarinya ya tselan kwa. To wallahi za mu yi maganin wannan abin, don ba za ta samun aboki a cikin wani hali ba wallahi tallahi, da shi da 'ya'yansa. Zancen banza, zancen wofi, aikin banza, aikin wofi, zancen.